Bisa ga dukkanin alamu, an kusa yayewa ga baki ɗaya zuwa jam'iyyar APC a Majalisar Wakilan Najeriya, domin yanzu haka dai kashi 2 bisa 3 na rinjayen majalisar ya koma hannun 'ya'yan jam'iyyar APC, matakin da ya janyo muhawara tsakanin jam'iyya mai mulki da kuma na 'yan adawa. Honorable Mustapha Fernandes ɗan jam'iyyar APC ne a Najeriya, ya bayyana cewa salon mulkin Tinubu da aka gamsu da shi shi yasa har hakan ta kasance a majalisar wakilai, inda a yanzu take da kashi 2 na mambobin jam'iyyar APC.
Wannan shugaban ƙasa gogaggen ɗan siyasa ne, masani ne da a harkar dimokuraɗiyya, domin it's a long time plan, ba wai haka ya zo ya zama shugaban ƙasar nan ba. Shi isa duk wani organs wato na adawa ake ƙoƙarin a kashe shi. Kuma in kin duba yanzu tafiyar da ake, ai ina ganin cewa mo a kwamin ma wasu suna nan zuwa, domin kin ga yanzu magana ce ake yi ta majalisa, ana ganin sun zama 'yan amshin shata, domin duka ɓangarorin yanzu jam'iyyar APC ita ce take da wato kashi 2 cikin 3 na wa'annan adadin 'yan majalisun 109 da muke da shi na majalisar sanatoci da 'yan majalisa 360. Duk APC yanzu ita ce take da kaso mai tsoka.
Shi kuwa Honorable Nuru Shehu Jos, babban mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce matakin sauya sheƙa ga wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP ke yi da kuma wasu jam'iyyu cin amana ne kuma rusa demokuraɗiyya ne, kuma sun zuba ido ma dai su ga me zai faru a majalisar bayan samun kashi 2.
Idan kika duba yadda abin da yake faruwa a ƙasar nan, Tinubu ya samu mafi rinjayen 'yan majalisu, wanda nan da watanni kaɗan zai kawo ƙudurin zaman mulkin dindindin, wanda majalisar za ta tabbatar mai da ya zama shugaban ƙasa na dindindin. Daga nan kuma arewacin ƙasar nan sai mu fara tattarawa mu nemi wace ƙasa ce tafi kusanci da mu, mu san inda dare ya ƙare mana. Amma yanzu abin da yake faruwa a Najeriya shine ana neman rusa demokradiyya, ana wargaza demokradiyya. Kuɗin da ya kamata a matalakawan ƙasar nan aiki da shi, ana amfani da shi ana siyan jama'an da al'umma suka zaɓe su domin su wakilce su, ana ba su biliyoyin kuɗaɗe da su sauya sheƙa domin su cika ma Tinubu burin shi na zaman shugaban ƙasa na dindindin.
Dr. Faruk Bibi Faruk malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa a Najeriya. Ya ce adawa kawai ake son kashewa a Najeriya, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Wata demokradiyya muke yanzu wacce ake kyamar adawa, kuma duk da demokradiyya da ta adawa ta mata irin wannan kutufo, to a ƙarshe demokradiyya ita ma ba ta armashi, sai a koma mulkin kama karya, mulkin mutum ɗaya da shi da matar shi da 'ya'yan shi. Kuma an nufa ka a Najeriya, kuma 'yan Najeriya ne kawai za su faɗo su kalli abin, su ɗau matakai da za su kare zaɓensu, wanda zaɓen ne kawai yanzu zai iya canza duk wannan tsarin da aka ɗauka. Duk da shugaban wato hukumar zaɓen ana ganin shi ma an kawo shi ne don ya tabbatar da wannan aƙida ta ƙabilanci da son kai da rashin wato kula da mai talaka yake ciki a Najeriya. Demokradiyyar Najeriya a manta da yanzu cewa 'yan siyasanta za su iya kwato wa talaka 'yanci, sai dai talaka ya koma ya sabon zubi. Na gode.
Guguwar sauya sheƙa dai a Najeriya na ci gaba da kaɗawa, musamman ma a yanzu da ake tunkarar zaɓen 2027. Abin jira a gani shine yaya za ta kaya a majalisar bayan samun mafi rinjaye, kamar da yadda 'yan adawa ke cewa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.